Jama'a assalamu alaikum, barkamu da kai. Jama'a assalamu alaikum, za a kalli labaran Matashiya TV, farko ga muhimman kanun su. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Zamfara ta tabbatar da yin garkuwa da wasu mutane. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta ce kowane maniyyacin aikin haji sai ya biya kimanin miliyan 3 nan da 21 ga watan Afrilu. Gwamnatin jihar Bauchi ta ɗage muƙabala da ta shirya tsakanin Malam Idris Dutsen Tanshi da malaman jihar. Masu garkuwan da suka yi garkuwa da tsohon mataimakin gwamnan jihar Nasarawa sun nemi a biya su naira miliyan 70 kafin sakinsa. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkunsu tare da ni Yahaya Balafage. A yau muna Asabar 17 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Afrilu shekara ta 2023, ga labaran. Wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun yi garkuwa da akalla mutane 100 a jihar Zamfara. Kamar yadda BBC ta rawaito, ta ce lamarin ya faru ne a ƙauyen Wanzamai, ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara a jiya Juma'a. Wani mutumin garin ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a yayin da 'yan bindigar suka ritsa waɗanda suka yi garkuwa da su a cikin daji bayan sun je ɗiban itace, waɗanda galibin su matasa ne 'yan ƙasa da shekaru 20, maza da mata. Ya ci gaba da cewa lamarin ya zama ruwan dare tun da ya shafi kowa a garin, idan ba a ɗauki ɗanka ba to za a ɗauki wani ɗan uwanka. Aƙalla masu garkuwan sun ɗauki matasan 100 har zuwa ko 80. Wata ita ma da aka ɗauki ‘yarta ta bayyana cewa yarinyar ta ta tafi daji ne domin ɗaukar itace, wanda har yanzu ba a ga dawarta ba. Sannan suna cikin ibtila'i tunda yaransu suna cikin daji hannun miyagu, ba a san halin da suke ciki ba, kamar yadda uwa daga cikin yaran da aka sace take bayyanawa. Kuma har ya zuwa yanzu babu wata alama daga masu garkuwan ko kuma kiran waya. Jihar Zamfara tana cikin jihohin arewacin Najeriya wadda ke ci gaba da fama da matsalar yin garkuwa da mutane da ma 'yan fashin daji, kamar yadda arewacin ƙasar Najeriya ke fama da wannan matsalar da rashin tsaro a ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta sha alwashin ceto mutanen da aka sace a jihar ba tare da wani abu ya same su ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Yusuf Kolo shine tabbatar da hakan ga manema labarai a jiya Juma'a bayan da aka samu rahoton sace wasu yara mata a ƙauyen Wanzamai da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Daga ciki akwai mata tara da wasu yara masu yawa. Cikin sanarwar da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya sanya wa hannu, sanarwar ta ce jami'in haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro za su haɗa kai don ganin an kuɓutar da su. Sannan sun ja hankalin mutane da su kwantar da hankalinsu dangane da faruwar hakan, domin za su ci gaba da aikin tsaro, tsare rayuka da lafiya da ma dukiyoyin al'umma. Aƙalla 'yan gudun hijira 34 ne ake zargin an hallaka a yayin da suke matsugunansu a jihar Benue. Lamarin ya faru ne a jiya Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare a ƙaramar hukumar Guma a cikin makarantar firamare Mba. Wani mutum mazaunin garin da abin ya faru a gabansa mai suna Jona ya bayyana cewa maharan sun je ne da misalin ƙarfe 9 na dare a jiya Juma'a. A harin an hallaka wata mai ciki da ɗanta, inda suka kuma hallaka mutane da dama kuma jiwa wasu da yawa raunuka. Shi ma mai ba da shawara a fannin tsaro a ƙaramar hukumar ta Guma, Christopher Waku, ya bayyana wa 'yan ta'addan sun hallaka mutane aƙalla 34 da ayiwa 40 daga ciki 'yan gudun hijirar rauni. Waku yayin da yake bayyana yadda lamarin ya faru ya ce an samu da yawa daga cikin gawakin a cikin ajujuwa a cikin ya ce a ciki. Ya ci gaba da cewa an samu gawarki 24 yanzu haka a cikin aji, inda aka samu 10 a kan titi a ƙoƙarin yayin da mutane suke ƙoƙarin guduwa su tsira da ransu aka halaka su. A ɓangaren rundunar 'yan sandan, ta bakin mai magana da yawun, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce ana ci gaba da bincike.
Gwamnatin jihar Bauchi da ta shirya makabala da babban malamin addinin Musulunci Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da wasu malaman jihar ta ɗage zaman zuwa wani lokaci. Sanarwar ɗage zaman ta fito ne daga hukumar shari'a Musulunci ta bakin shugabanta Mustapha Illela sa'o'i kaɗan kafin gudanar da zaman a yau. Tun da farko dai ana zargin Malam Idris da wani kalami na cewa ba na neman taimako a wurin Annabi sai a wurin Allah, abinda ya sanya maganar ta kawo cece kuce musamman ma a kafar sada zumunta a arewacin Najeriya. Ganin yadda malamai suke raddi game da matsalar gwamnati ta shirya gudanar da muƙabala da Malam Abdulaziz Idris Bauchi a yau Asabar. Sai dai a safiyar yau Asabar ne hukumar shari'a ta jihar Bauchi ta ɗage zaman. Mustapha ya ci gaba da cewa kuma an ɗage zaman ne ba don wani ba, an yi hakan ne don dukkan su malaman su shirya wa zaman da ma ita hukumar shari'a. Daga ƙarshe shugaban hukumar shari'a ta jihar Bauchi Mustapha Baba Illela ya ce zaman za a yi shi ba irin zaman titi ba, shi yasa ake buƙatar malaman masana a ɓangare da za su tattauna su bayyana, sannan su bayyana da bayar da kariya ga malaman da kuma baya su tsaro. Masu kallon mu, labaran kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za a kallon mu adireshin mu na yanar gizo akan Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, sai Instagram a Mujallar Matashiya. Za a iya tuntuɓar mu a shafinmu na yanar gizo. Bari mu je mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To masu kallon mu, barkamu da dawa. Hukumar kula da jin daɗin alhazai ta ƙasa Najeriya NAHCON ta bayyana cewa kuɗin kujerar aikin hajjin bana ya kai kusan naira miliyan 3. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta bayyana hakan ne ta bakin shugabanta na ƙasa wato Zikirullahi Hassan a jiya Juma'a. Zikirullahi Hassan ya ce tsadar dai ta samo asali ne sakamakon tsadar kayayyaki da aka samu a ƙasa Najeriya. Ya ce kamar jihohin arewacin ƙasa Najeriya za su samu sauƙin biya sakamakon arewacin Najeriya ya fi kusa da ƙasar Saudiya ba kamar kudanci ba. Sannan mafiya samun rangwame su ne jihohin Borno da Yobe a Najeriya. Sannan waɗanda suke masu tsada a ƙasar su ne jihohin Legas da Ogun da za su biya kusan miliyan 2,990,000. Ya ce amma hakan ya faru ne sakamakon tsadar kayan masarufi da aka samu tsakanin Najeriya da Saudiya da kuma wuraren zama wato otal. Kuma ya ce amma tsadar ya alakanta ne da mutum zai kama masauki da ma irin tafiyar da zai yi. Daga ƙarshe shugaban na hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa Zikirullahi Hassan ya ce akwai iya jiragen da suka amince da su guda 7 a matsayin waɗanda za su yi jigilar. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa reshen jihar Kano ta bayyana cewa dukkan maniyyacin aikin haji ya gaggauta biyan kuɗin sa na aikin haji kafin 21 ga watan da muke ciki. Jaridar Daily Trust ta rawaito yadda shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta Jihar Kano Alhaji Muhammad Sale Ɗanbatta ya bayyana a yau Asabar. Ya ce dukkan wanda ya biya naira miliyan 1.5 to ya gaggauta biyan sauran kuɗin da ake bin sa kimanin 400,000 nan da ranar 21 ga watan Afrilu. Ya ce wannan na zuwa ne bayan hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta bayyana ƙarin kuɗin da ta yi har kusan miliyan 3 mafi tsada a kudancin ƙasar. Ya ce shi yasa ake bayyanawa alhazan da za su gaggauta biyan kuɗin wajen biyan ƙarin da aka yi na kujerar. Ya ce amma hakan ya faru ne ba don komai ba sai don tsadar da haraji ya yi a Najeriya da kuma ƙasa mai tsarki bayan tashin dala. Ya ce bayan biyan kuɗin a ranar 21 ga watan da muke ciki na Afrilu to za a kuma fara gudanar da bita. A nan kuma masu garkuwa da mutane waɗanda suka yi garkuwa da tsohon mataimakin gwamnan jihar Nasarawa wato Farfesa Onje Wado sun nemi a biya su kuɗin fansa naira miliyan 70 kafin sakinsa. Kamar yadda sanarwa ta fito daga iyalin tsohon mataimakin gwamnan jihar ta Nasarawa, sun ce sun karɓi kiran waya daga 'yan garkuwa akan tattaunawar kafin sakin wanda yake hannunsu. Masu garkuwan sun bayyana cewa sai an biya su naira miliyan 70 kafin sakin wanda suka yi garkuwa da shi. Sai dai iyalan sun bayyana cewa su yi haƙuri su karɓi naira miliyan 2 su saki wanda suka kama, amma dai 'yan garkuwan ba su karɓi wannan roƙo ba. Cikin bayanan na iyalan tsohon mataimakin gwamnan sun nuna jami'ai da hukumomin tsaro su shiga cikin lamarin don kuɓutar da wanda aka yi garkuwa da shi. Masu kallon mu, a nan labaran namu na wannan rana ta Asabar ya zo ƙarshe, sai kuma in Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 6 zan dawo domin karanto takaitattun labarai. A madadin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, sai wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, ni Yahaya Bala Fage nake cewa barkanmu da shan ruwa.